Al'ummar manzala muke da sallah, babban sallah da ƙaramar sallah. A al'ummomin baya wallahi babu irin waɗannan abubuwan, ba wanda ya rabauta da su. To wannan kawai ya isa mu gode. Yan uwa, wallahi mu ne kawai muke da salloli guda biyar. Mu kaɗai ne muke da azhar, la'asar, magriba, isha, subahi. Al'ummar Muhammadu Rasulullah wallahi ba su ne kawai zaɓaɓɓun al'umma. Duniyar musulunci tun daga annabin farko har annabin ƙarke Maulana Rasulullahi, ina tabbatar muku babu wani annabi wanda aka bashi salloli guda biyar. Wallahi sai mu ne kawai muke da salloli guda biyar. ‘Yan uwa, wallahi in ba mu ummatu Muhammadin ba, ba wanda aka ba su juma'a a ce sati ya zo ku bar duk sauran masallatan ku je ku haɗu a wani guri guda ɗaya a gabatar da wani salloli raka'a biyu tare da wa'azuzzuka masu gaɓoɓi guda biyu. Wallahi ba mu da wuni, ba wanda suka samu juma'a sai mu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana samun juma'a. Mu ne kawai muke da juma'a tun daga al'ummar farko har na ƙarke, ba inda aka ce an samu juma'a, mu ne kawai muke da juma'a. Wannan yan uwa, waɗannan abubuwan da nake ta ƙididdigowa ni'imomi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, bai mu waɗansu ba. Ƙari, wallahi yan uwa, idan ka tsaya kana lissafi duk al'ummomin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo da duk annabawan nan 124,000, gaba ɗayansu ba wanda aka ba su watan Ramalanu sai mu. Watan Ramalanan kuma mu ne aka ba mu daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim, salamun salamun hiya hatta matla'il fajr. La yan uwa, ba wanda suke da wannan sai mu. Yan uwa, in ka fara lissafi na alkhairai da wannan al'umma ta rabauta da shi, wallahi sai gari ya waye baka yi rabi ba. Ƙari da ƙarado Allah, wace al'umma ne take da Sayyidina Abubakar? Mu ne muke da Sayyidina Abubakar. Akwai wanda suke da Abubakar? Ba wanda suke da Sayyidina Abubakar. Wa suke da Sayyidina Umar? Ba wanda suke da Sayyidina Umar. Wa ke da Usman bin Affana? Mu ne kawai muke da Usman bin Affana. Wane ne suke da Haidara? Aliyu dan Abu Talib karramallahu wajhahu. Mu ne kawai muke da Aliyu dan Abu Talib. Allah, wane ne, wanda al'umma ne suka samu ƴaƴaye masu albarka Hassan da Husaini? Wala mu ne kawai muka same su. Yan uwa, waɗannan lissafi in kai ta tafiya, kai ta tafiya, za ka ga alkhairan suna da yawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana. To Allah, suwa suke da Shehu Tijjani? Mu ne muke da Maulan mu Shehu Tijjani. Wannan al'ummar ta Annabi Muhammadu ita ke da wali, shugaban waliyan duniya, Maulan mu Shehu Tijjani, da mai albarka, ɗan da daga kansa ne aka fara samun yaro mai ƙaramin shekaru ya haddace Alƙur'ani. Daga Shehu Tijjani aka fara ganin ƙaramin yaro shekara 6 ya haddace Alƙur'ani, daga kan Shehu Tijjani ne. A baya tarihi bai nuna ba, babu wani littafi da ya zo da wani yaro mai shekaru 10 kafin wannan lokacin a ce ya haddace Alƙur'ani sai Shehu Tijjani. Mu kaɗai muke da sahibul waqti wal karamatu Maulana Shehu Ibrahim. Mu ne kawai muke da su. In ka fara lissafin irin waɗannan bayin Allah, wallahi ba za ka iya iradi ka zo da su ɗaya daga cikinsu, ba za ka iya samu a wuri ba. An saukar da littafi, littafi ɗaya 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 ɗaya, littafi 113 kafin zuwan Alƙur'ani, littafi 113. Duk littattafan nan da aka kawo na cikon da 14 shine Alƙur'ani, sai shafe su, ya zama na duk littattafan babu wanda ya kai darajar Alƙur'ani. To ya kuwa, duk waɗannan darajojin fa da na lissafa sun zama daraja ne saboda mai daraja ya zo cikin mu, Maulana Rasulullahi. Kowane abu ya keɓantu da ɗaukaka da daraja da girma ne saboda alfarmar manzon Allah. Manzon Allah, girman manzon Allah ne ya samar da waɗannan duka, ba wanda suke da wannan. Idan ka kalli ɗakin Ka'aba, ai duka annabawan nan sun zo sun tadda ɗakin Ka'aba, amma wani annabi ne ya samu cikakken ɗawafi? Sai mu. Wani? Ai duk annabawan nan sun zo sun samu Safa da Marwa, amma da Allah wani annabi ne ya samu Safa da Marwa? Sai mu kai ɗan uwa, bari ka ji. Duk annabawan nan galiban su, mafi yawan su, wajen sama da annabi 900 da wani abu sun yi aikin haji, amma kana tsammanin suna da ruwan Zamzam? Ba su da shi. Ruwan Zamzam ya samu ne gab da zuwan Annabi Muhammadu. A lokacin da aka haifi Annabi Ismail, Annabi Ismail kakan Annabi Muhammadu. Annabi Ismail shi ne wanda ya zamo kaka ga manzon Allah, kuma shi ne jagoran Larabawa, domin ɗan ƙabilan Bani Jurhum ne. Larabawan Bani Jurhum su ne suka fara zama a gurin, wanda ita kanta mahaifiyarsa tana daga cikin 'yar ƙabilan Bani Jurhum. Shi ne Allah ya ƙaddarta lokacin ana da cikin a ita Hajara tana da cikin Annabi Ismail, mijinta Annabi Ibrahimu ya ɗauke ta ya je ya aje ta bi ghairi zi zar'in inda baitukal Muharram. Ya je ya aje ta a guri wanda baya shuka, ya aje ta a ɗakin Ka'aba inda baƙi ke zuwa. Lokacin gurin akwai dabbobi masu haɗari wanda suke iya halaka mutum nan take, amma haka ta je ta zauna a wannan guri. Ba ina son in wannan kissa ba ne, amma dai ɗan kaɗan zan taɓa don mu wuce. Ya aje ta a wannan guri, ta haihu tsakanin dutsen Safa da Marwa. A lokacin da ta haihu babu ruwa, babu ma kowa, tana neman ya za a yi ta samuwa wanda zai bata ruwa. Sai ta ƙoƙari ta hau dutsen Safa ta leƙa, ta dawo Marwa ta leƙa, ta hau Safa ta leƙa, ta dawo Marwa ta leƙa, tana neman ina za ta samu mutum ta samu ruwa. Ai da ta dawo inda jaririnta yake, daidai inda yake mammotsa kafa yana bugawa, sai ga ruwa yana bubbugowa. Da ta ga ruwa ta yi mamaki, shine ta tara duwar watsi da dutse, tana ce ma ruwan ya tsaya, zam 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 zam, ma'ana tsaya tsaya ruwa. Zamzam ba Larabci ba ne, yaren ƙabilan Bani Jurhum. Zam zam ma'ana tsaya ruwa, tsaya ruwa. Ta tara ruwan da ya tsaya don zuwan kakan Annabi Muhammadu. Alfarmar Annabi Muhammadu da darajarsa ya ba mu ruwan Zamzam, ya zama wani irin ruwa mai albarka saboda alfarmar manzon Allah. Ɗan uwa, ƴar uwa mai saurare, ɗan uwa mai saurare, ka kalli ruwan Zamzam kawai za ka gane darajar manzon Allah. In ka gane a baya ba duk annabawan nan ba wanda ya same shi, amma a zamaninmu ne Zamzam yake zuwa. Har manzala yana ma misalin ma'u Zamzam lima shuruba bihi. Ruwan Zamzam duk abin da ka sha da niyyar shi buƙata za ta biya. Ko me ya dame ka, in ka samu ruwan Zamzam ka sha da niyyar wannan abun, to buƙata za ta biya. Ma'u Zamzama lima shuriba bihi. So da ka yan uwa, da kuma abin da muke ciki yanzu, alazai suna shirye-shirye, mafi yawan su sun kusa gama tafiya ɗakin Ka'aba. Wanda ba su je ba, Allah ya ba su ikon zuwa. Allah ka dube mu, abubuwan da ake faɗa na za a hana zuwa aikin hajji ya fara zuwa. Mun je aikin hajji ko 3,000 bai kai ba a zuwanmu na farko, bai kai 3,000 ba. Lokacin da na jaji na na farko 79, a lokacin naira 1 in ka ba za a baka riyal 40. Naira 1 riyal 40. Naira ta fi daraja ninki ba ninki. Naira 1 malam riyal 40 ake bamu. An ba mu guzurinmu, mun yi ɗauri ɗaurin kaya, muka dawo da kuɗin gida bai kasu ba. Wallahi kuɗin ba su kasu ba. Abinci a wadace, gurin kwanciya a wadace, komai cikin kwanciyar hankali. Kuma lokacin mun tafi ne akan jirgin saman Najeriya, Nigeria Airways. Lokacin Nigeria Airways yana aiki, cikin sauƙi aka tafi aikin na aka dawo. Amma da na ƙara shekara 2 na koma, sai abu ya fara canzawa, ya fara canzawa. Na jera sama da haji kamar 15 ban ɗaga ƙafa. So da haka mun ga canje-canje iri-iri. To yanzu ga shi in ba ka da sama da miliyan 3 ba za ka je aikin hajji ba. Kuɗi ya kai miliyan 3, don duk ka dubi tsarabe-tsaraben ai miliyan 3 ne. Wannan tashi hankali har ina? Kuma wannan abun fa duka-duka ya faru ne daga shekaru 5 zuwa yanzu.
Kuma duk masiban da muke ciki da gangar, ai yanzu duk mai hankali zai gane da gangar ake ɗora mana bala'i a nan ƙasa. Ku duba fa, an rantsar da shugaban ƙasar nan, tun bai shiga ofis ba, bai ɗauki alƙalami ya rubuta komai ba, daga ce an cire tallafin mai, kuma saura watanni fa da yawa fa, za a kai wata 6 kafin ma tallafin a cire. Amma ka duba rana ɗaya yadda aka ɗaga mai, aka ninka, aka ninka. Ba fa gwamnati ne ta ninka ba, 'yan uwanmu ne 'yan kasuwa marasa neman albarka su suka yi wannan, suna shan jinin mutane da gangar, suka ninninka kuɗin, suka ninninka, kuma ana kallon su suna ce gwamnatin bata isa ba, in ta matsa mata kaza. To ka je ka yi ta tara dukiyan wanda ya fi ka tara dukiya ma ya wuce, kai ma za ka zo ka zama labari, za ka zo ka zama labari, za a yi kaman ba a yi ka ba. Wanda suke da dukiya na gaskiya sun daɗe da wucewa, yanzu tarkacen banza muke tarawa. Wallahi ko da za ka rayu shekara nawa ne kana neman kuɗi, aikin banza ne. Wallahi muna kira ga 'yan Najeriya, musamman wanda suke da sana'o'i, mu daina cin jikin junanmu, mu daina dole sai mun yi kuɗi da jinanan junanmu. Ba daidai ba ne. Wallahi wannan abin da ya faru kowa zai gane ashe galibin abubuwan da ke faruwa ake sa gwamnati ta kasa daga mutane. Ai ko kasawan Buhari daga mutanen Najeriya mafi ƙarfin abu an san dai ya dai ɗan yi lahondu lahondu, amma dai tsakani ga Allah an sa shi ne dole aka jefa cikin wannan matsalar. Muna wa wannan addu'a ya zama bai zama kamar wancan din ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya karya wanda suke hana gwamnati ta fi daidai. Duk wanda ke kunna ko wannan wahalhalun da muke ciki na rashin tsaro, wallahi tallahi mu da kanmu muke assasa wa junanmu irin wannan bala'i. Gwamnati tana da daman da za ta yi abubuwa da yawa tunda an ba su tasarifin abubuwa. So da haka muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Wanda bai je aikin haji ba, Allah ya bashi ikon zuwa. Mu da muka je, Allah ya maimaita mana, ya maimaita mana bi sanawatun adida. Duk wanda ya je, kar Allah ya yanke kafarsa a wannan guri, ya kaddarta masa komawa zuwa wannan guri alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Jama'a, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Allah ya yi mana komai, babu alhairin da Allah bai. Yan uwa, daga wannan shimfiɗan da na yi da abubuwa da alhairan nan da na jero wanda Allah tabaraka wa ta'ala duka ya yi mana, bai yi wa kowa a annabawan baya ba, ai za a gane darajar mu ba ƙarami ba ne. Darajojin mu da Allah ya mana suna da yawa. Saboda haka don Allah mu kau da kai ga barin dole sai mun yi kuɗi, a'a, dole sai mun tara. Ba a yi wa Allah dole. Mu tsaya mu nemi halaliya gwargwadon hanyar da ta fi sauƙi. In Allah ya taimake mu sai ga abubuwan mu sun tafi. Mu riƙe addinin nan, irin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi mu yi, wanda ya ne mu bari. Babu addini mai gata irin musulunci, domin duk abin da aka tsara a musulunci babu abu wanda zai gagare ka. An kamo wanda ne addini mai sauƙi. Ka duba lokacin da Annabi Muhammadu ya tafi Isra'i, salloli 50 aka bashi, amma da ya dawo wajen Musa ya bashi shawara, haka ya ta komawa, ya yi ta komawa, ya yi ta komawa, har ya kai ga an mai da sallar nan ƙwaya biyar. So da ka duk wanda ga baya sallah kafiri ne. Ko me za a baka a cewa in kai kaza shikenan ba sai ka yi sallah ba, in kai kaza ba sai ka yi sallah ba, in kai kaza ba sai ka yi sallah ba, to lallai duk abin da aka baka aka ce in ka yi shi ba za ka yi sallah ba, to wannan abin zai ja maka tafiya wutar jahannama ne. Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa, alfarmar Annabi Muhammad. Yan uwa, mu kula da sallah, don Allah mu kula da sallah. Abubuwan da sallah farali ne, to abubuwan da suke tabbatar da sallah su kuma wajibai ne, su ma faralai ne. Dole mu sai da za mu wanke janaba, mu tabbatar da mun rabu da ita ta hanyar da Alƙur'ani ya gaya mana: wala taqrabu salata wa antum junubun hatta tagtasilu. To yaya za ka yi wankan? Dole ka malamai su nuna maka ga yadda za ka wanke janaba, ka dawo ka koyi yadda za ka yi alola, ka iya alola ta hanyar da shari'a ta ce ga yadda ake alola.
Ka lura kafin ka zo alola, ka iya yadda za ka yi bawali, ka san yadda za ka kau da bawali, da yadda za ka yi kashi, ka san yadda za ka wanke. Duk waɗannan abubuwan Musulunci ya koya mana. Musulunci abu ne wanda ya zo da tsari, wallahi babu abin da aka rage ba a nuna wa musulmi ba. Za ka duk waɗannan abubuwan mu dage mu tabbatar da mun koye su, mun koyar. Mun koyi wanke janaba, mun koyi wanke fitsari, mun koyi wanke kashi, mun koyi yadda za mu yi alola, mun koyi yadda za mu yi sallah. In muka yi wannan mun gama. Akwai sahabin da ya zo wajen Annabi Muhammadu, ya ce, "Ya Rasulullahi, wai shin kan da gaske ne Allah ya aiko ka?" Manzo Allah sai da ya ce, "Wallahi Allah ne ya aiko ni." Wai sallah azhar farali ne? Ya ce sallah azhar farali ne. La'asar fa, kaza fa? Ya tambaye shi, ya ce sallah farali ne. Ya ce, "To idan na yi sallah na azhar in ban yi nafila ba ta yi?" Ya ce ta yi. La'asar fa aka yi? Ya ce, "To wallahi sallolin nan zan zo da su a kan lokaci, kuma ko nafila ba zan yi ba." Azumi fa? Ya ce wallahi Allah ne aiko da azumi. Ya ce, "To zan yi azumin Ramalana, amma ba zan yi na nafila ba." Zakka fa? Ya ce Allah ne ya ce a yi zakka. Ya ce, "Wallahi in na samu dukiya zan zakkace ta, amma ko sadaka ba zan yi ba." Hajji fa? Ya ce wallahi hajji ma Allah ne ya aiko ni. Ya ce wallahi zan je hajji, amma ba zan ƙara komawa na nafila ba. Wannan mutumin ya duka lissafa, kaga zai sallah amma ya ce ba zai nafila ba. Ya ce zai yi zakka, amma duk wayanka ba zai baka sadaka ba, duk iya wa'azinka kwandala ba zai baka. Ya ce kuma zai azumi, amma ba zai na taɗawa'i ba. Zai je haji, ba zai na nafila ba. Ya juya sai manzo Allah ya ce, "Wa ke son ya ga ɗan aljanna?" Sahabbai suka ce ga mu, kowa ya taso da sauri. Ya ce, "To duk wanda ke son ya ga ɗan aljanna fa yanzur ila hadha rajul, ya kalli wannan mutumin." Kaga ya tashi a nafilfili bai zai ce zai kuɗe ba, amma ya tsare farali. Ina amfani da wannan dama da waɗannan kalmomi, mu riƙa ƙoƙari duk abin da aka ce farali ne wallahi mu kiyaye. Duk abin da aka ce farali ne mu kiyaye. Duk abin da ya zama ba dole ba, to kar mu mai da shi dole a kanmu. In muka mai da shi dole a kanmu, to mu kiyaye. Yanzu ɗariƙa ai ba dole ba ne. Ba wanda aka ce dole sai ya yi wazifa. Amma wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Wanda yake so ya so ya kama hanya zuwa ga Ubangiji. Sai ka ce, "A'a, me ɗariƙa ne?" Istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. A'a, Annabi ya kwaɗaitar da istighfari, ai har Allah ma ya kwaɗaitar da istighfari, fastaghfiru rabbakum summa tubu ilai yursilis samaa alaikum midrara, har zuwa ƙarshe. To tunda Allah ya ce a yi, Annabi kuma ya ce yana istighfari sau 70 kowane yini, a ni ma zan yi istighfari. To salati fa, Annabi ya ce a yi salati ƙwarai. Ya Rabbi zatu sifat. Ina muke? To kun ga wannan bawan Allah, abin da ya tsare shi ne farillai. To don Allah ‘yan uwa, mu tsare farillai, mu tsare farillai sosai. Shin da gaske ne Allah ne ya ce a yi salati ko ko Annabi ne? A Allah ne ya ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." To tunda Allah ne ya ce a yi salati, ai za mu yi ta yi. To la ilaha illallah fa, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce mafificin abin da ni na zo da shi da annaba da ke gaba ni shi ne la ilaha illallah. To kaga wannan shi ne abin da ɗariƙar Tijjaniya ta tattara: istighfari, salati, la ilaha illallah. Abubuwan da ke faruwa yanzu a zamanance da hayaniya da ke faruwa a social media, ni ina da ra'ayin cewa mafi yawan mutane ku kau da kai gaba irin wannan hayaniyoyi. Wallahi in ka koma ka mai da hankali a waɗannan kai komo, sai ka je ka halaka kawai a banza. Dan in ka ji wani maganan a social media, wallahi za ka daɗe baka farfaɗo ba, za ka ji kamar ranka ya fita. Irin yadda ake gaya wa bayin Allah maganan banza. Bawan Allah da faɗan sunan shi ma sai ka yi alola sai a kira ya ɗura mar zagi a social media. Saboda galibi 'ya'yan banza ne a ciki masu irin wannan maganganu. To amma alhamdulillahi, mun gode wa Allah, a yanzu ƙila bayan duk an gama waɗannan hayaniyoyin za a tsaftace abubuwa. Domin a da In ka ji ana zage-zage a midiya ɗin nan, ba gaira ba dalili, shekara da shekaru, mun samu shekaru fiye da 40 ana ta zagin bayin Allah da sharifai, ba mai ce uffa. Amma yanzu Allah ya taso mana da waɗansu samari masu albarka wanda suke ƙoƙarin kare mutuncin shehunnai da waliyai da bayin Allah. So da haka, amma da yawa yanzu kuma wanda ya shekaru 40 yana zage-zage, daga ai ya ji kuma an rama zagi ɗaya, ba fa wata sabuwa ba ne, domin babu wani ɗan ɗariƙa da yake ƙirƙiran cin mutunci. In dai ɗan ɗariƙa ne, ba ya ƙirƙiran cin mutunci, sai dai ya kare kanshi, kare kanshi yake yi. To kariya ne fa kawai sai ta zama kuma cibi ya zama ƙari. So da haka ina jan hankalin bayin Allah, mu mai da hankali wajen koyon ibada da koyar da ibada, kar mu shagaltu da jayayya da zai bayyana a ƙarshen zamani ko ma da ya riga ya bayyana. To Allah ku kiyaye ƙwarar gaske, amma babu shakka mu tsananta soyayya da ƙaunar Annabi Muhammadu, mu tsananta son masoyin manzon Allah, mu tsananta ƙin maƙiya Annabi Muhammadu. Abin ma mamaki, waɗanda da in an ce manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama ba su cewa, wai sai ka tunza ce su za su kare darajar manzon Allah, su akan manzon Allah za a yi komai. Ƙarya ne fa, ba wani darajar manzon Allah a wurin su, ba su ma san shi ba. So da haka ina jan hankali ƙwarai mu lura da abubuwan da za su zo su ɓata mana ibadan mu, su ɓata mana zamantakewar mu. In baka da fahimtar abubuwa, to kar ka shiga cikinsu. Ni ina jan hankali ƙwarai, duk wanda bai da wani abin da zai iya kare kanshi, to ya ma manta da maganar social media, ya tafi ya nemi kawa'idi, Ahalari, Ashimawunsa, ya ta ibada. Ka je kai ta ibada, kai ta istighfari, kai ta salati, kai ta la ilaha illallah. Mutum ne ka samu ruwanka kana sha, ka sha ruwa, sai ya ce ka sha ruwan nan fa da yawa. Ah, to ai kai ne ka san gwargwadon kishin da kake ji. An jima sai za ka ƙara, an jima za ka ƙara, ya ce kai, shan ruwa akai akai fa barna ne. A to barin shan ruwa shine barna? Da Allah malam, ka zauna kana ta wani kwaf kwaf da carbi, astaghfirullah, ɓata lokacin ka kake, ka je ka yi hidiman ka. To in ka bar carbin ka kama me? Yanzu duk wanda suke wa'azin cewa riƙe carbi haramu ne, amma in ka lura da su, suna gama sallah sai su ciro waya. Suna gama sallah za to riƙe carbi haramun ne, riƙe waya ne halas. A ina ne kaga ka riƙe waya? Carbi dai duk wanda ya gan shi ya san ana rikewa ne dan alamu na ibada, wanda duk ya ganka ya san meye manufar carbi. Waya kuma kowa ya ganta ya san harka ce ta duniya. Don haka yan uwa musulmi, kar mu ɓata lokacinmu da jayayya, kamar yadda wasu wani daga cikin malamai ya ce, kar ka shagaltu da jayayya wanda zai bayyana ba'da inqira'il akabir min al ulama, bayan karewa manyan malamai jayayya zai bayyana. Ya ce kar ka shagaltar da kanka da wannan jayayya. To lokaci ya yi, amma muna addu'a samarinmu masu albarka tsayayyu wanda suke kare janibi na manzon Allah, wanda suka ba da mutuncinsu da rayuwarsu akan kiyaye darajar manzon Allah, su ma Allah ya kiyaye mana su, Allah ya tsare mana su, alfarmar Shehu Tijjani, albarkan Annabi Muhammad. Wallahi wannan samari namu, mu ta yi musu addu'a lailan wa naharan, sirran wa jaharan. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana rayuwar mu, alfarmar khairul bariya Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Yan uwa musulmi, mu tsaya tsayin daka ƙwarai, mu kiyaye, mu yi tarbiyyar ƴaƴanmu, mu kula da makarantunmu. Wannan gida mai albarka, wannan gida na Fulani da wannan yanki, da shi da yayansa da sauran 'yan uwa da suke wannan yanki, wallahi gurare ne masu albarka. Allah ya taimake mu, akwai makarantu da ake karantar da 'ya'yan bayin Allah a wannan guri. Yanzu ga wanda yake saurare na daga nesa, wannan fa karatu, ɗan uwa mai saurare, muna gabatarwa ne a ruga. Ruga ne, amma wannan rugan akwai makarantu da suke karantar da 'ya'yansu na addini da na boko. Ina tabbatar muku, gwamnati bata ma san da wannan gurin ba. Lokacin da gwamnati take gane wannan gurin kafin ta zama gwamnati ne, ma'ana masu neman gwamnatin ne suke sanin gurin dan ƙuri'a.
Suna neman mutanen, amma ko da ma da za su neme su, na ji lokacin ita Mima Zinariya, ai da za ta yi taro da Fulani can Yaji ta je ko ina ne, gidan waya, gidan waya ta neme su ta zauna da su. Ma'ana ba za ta iya shigowa ba, ko ƙila ba za ta iya shigowa ba. To kenan yanzu da yadda aka zauna a gidan waya aka yi magana da ita Zinariya, da za a koma a ce to mutanen nan da suka zauna da ke a gidan waya ba za ki iya zuwa wajensu ba. To yanzu ba ya kamata ki je ki ga yadda suke, ƙuri'u ne kika samu a gurin dubbai, suna da buƙatar makaranta, suna da buƙatar kaza. To sai in an yi da gaske ne fa mai mulki zai iya zuwa wannan gurin, duk da dai ba za mu ƙyale su ba, za a gaya musu gaskiya. Domin idan dai mai mulki, da a ce masu mulkin nan suna da lura, yanzu ba waɗansu suka wuce ko kuka shigo, kuma ba za ku wuce. To da kafin ku wuce ya kamata ku yi abin da za ku yi. To muna musu fatan alkhairi, musamman dukkan su da aka zaɓa. Muna gaya musu cewa fatan da muke yi cewa alƙawuran da suka ɗauka Allah ya sa su cika. ‘Yan uwa, mu ci gaba da tarbiyyar 'ya'ya, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, musamman 'ya'yan Fulani a wannan lokacin wanda Bafulatani ya cika da baƙin jini. Duk wani baƙin abu sai a ce Bafulatani, duk wani baƙin abu Bafulatani. Kaga dai Boko Haramun ɗin nan Babarbare ne ya fara. Ba wallahi Babarbare, wallahi Babarbare ne ya fara. Duk abun ne makale-makale ne. Daga can aka fara aka yaɗa abubuwan suka zamo shi Bafulatani ya koma kwatan kanshi. Na kana cewa ne Alai Bashir, za ka girgiza kai. Shi Bafulatani kwatan kanshi yake, kuma daga ya kwaci kanshi an dawo kuma ana shigar da waɗansu abubuwa daban. To gaskiya idan gwamnati ta tsaya, ni na yi imani da Allah, na yarda da cewa in gwamnatocinmu da gaske suke yi, duk wannan abin za a bari. In dai suka yi da gaske, to ko Allah zai taimake su. In dai suka yi da gaske, Allah zai taimake su. Na natsu da bayane-bayanan da shi Bola ya yi, ni har ya bani tsoro. Bayanin da ya yi na kasa an cire shi a waya. Ya ce shi ya tsaya ne yau ana ganin yana farin ciki wajen karɓar takarda na shaidan ya ci zaɓe. Ya ce gaskiya ne, takardar na ci zaɓe ne, amma ku sani fa ni bawan ku ne, ni wallahi bawan ku ne, ku nake son in bauta mawa. Kuma yadda nake tsaye a gurin nan, duk wanda ba su ci zaɓe ba akwai wanda ke baƙin ciki ina ma gwanin shi ne. To ni ne Allah ya ƙaddarta na ci, ka yi haƙuri ka zo mu haɗa kai mu ceto Najeriya. To ba Najeriya ne a gaban galibin 'yan siyasa ba. Maganganun da ya yi da bayane-bayanan da ya yi, ni a yadda na fahimta ya yi su ne tsakanin shi da Allah. Da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mishi. Kuma cewa an cire tallafin mai, tallafin mai gaskiya ne yana taimakon mutum da duk waɗannan tsade-tsaden abubuwan ba mu sani ba, amma yadda ya kamata ya taimake mu ba ya taimakon nan. Da a ce yadda aka cire tallafin man su gwamnatocin za su yi na Allah da Annabi, wallahi kowa zai zauna lafiya. To amma matsalar an karɓe ne daga hannun hagu zai koma hannun dama, ko an karɓe daga hannun dama zai koma hannun hagu. Waɗansu 'yan tsirarin mutane ne suke cinyewa. To in ba gwamnati ta tsaya ba, kuɗin za su sake koma hannun waɗansu tsirarin ne. Wata hanyar ne za a bi kuma na ƙara cutar da mutane. Amma yanzu dan Allah, lokacin Abacha ba man ne aka ɗauke tallafin ba, aka ƙirƙiro gurin da aka saka Buhari. A lokacin muka yi sha'awan ya dawo, aka yi hanyoyi, aka yi abubuwan da ya kamata. Ai wannan ranar man ne a lokacin ba ma wanda ya san an yi. Saboda haka don Allah 'yan uwa, kar mu shagaltu da abubuwan da ke faruwa a gwamnati, mu bar kanmu, mu karantar da 'ya'yanmu addini, mu karantar da matanmu addini, mu nuna wa mata yadda za su tsaya su rayu da kyau, domin mata suna da buƙatar addu'a ba kaɗan ba, suna kuma da buƙatar tarbiyya, suna kuma buƙatar adalcin mazaje. Wajibi ku mazaje ku yi wa matanku adalci. Ke mace ki sani kina da daraja, mata suna da daraja. Shi yasa aka kawo abubuwa Daban-daban. Yanzu namiji ko gawa ne, in aka ce ga gawar namiji, an ce idan za a yi mishi likafani da zai ƙure, ka ƙure likafani, ka ƙure, guda biyar za a mishi. A sa shimfiɗa na farko, lifafa, a sa mishi gyauto da za a nannaɗe shi, guda biyu kenan ko? Sai a sa mishi riga, nawa kenan? Sai a sa mara rawani, nawa kenan? Hudu kenan ko? Sai a kawo babban mayafi na ƙarshe wanda zai zama biyar. Guda biyar ɗin nan shine ba an ƙura namiji. Amma mace ana son a yi mata guda bakwai. Bakwai ake son a yi mata, sai an yi guda bakwai. Sai haka ita mace tana da daraja. Don Allah ki daraja kanki. Da yawa za a ga mace ɗan abin da za ta lulluɓa kanta ma, wata ba za ta lulluɓa jikin nata ba. Ga abin lulluɓa jiki sai ta watsar, sai ta tafiya tsirara. Kina da daraja, bai kamata ga abin rufe jiki ki bar jikinki a buɗe ba. In kika sake mala'ika ya kalli jikinki a buɗe, zai tsine miki. Duk matar da ba ta rufe jiki, mala'ika in ya kalli jikinta a buɗe zai tsine mata. Kuma ki sani, kowane mace, kowane namiji yana tare da mala'iku guda 11 wanda suke biye da kai. Shi yasa in za ka yi bayan gari ake son ka ɓuya guri nesa, ka kuma suturce kanka. Kada ka buɗe al'auranka sai ka je kusa da ƙasa. Ka ɓuya a guri mai kyau, dan da ka tsuguna mala'iku za su tashi daga inda kake. Kar ka je bayan gari kana magana, kar ka je fitsari kana magana. Idan kana bayan gari kana magana, mala'ika zai dawo, kuma in ya kalli al'aurarka zai tsine maka. Da mace da namiji waɗannan duk ɗaya ne, amma na mace ya fi tsanani. Kar mace ta riƙa barin jikinta a buɗe, kar 'ya'ya su riƙa ganin rashin ganin darajar iyayensu. Waɗannan abubuwan duka muna zuwa da su ne domin a samu natsuwa. Don Allah, musamman Malam Bakar, wani malami ne ma ke nan gidan? Malam Umar. Don Allah, Malam Umar Fulani, don Allah a ci gaba da nuna wa mata sa sutura wajibi ne a gurinsu. Su riƙa kula da suturansu, suna da daraja. Kuma a kula da 'ya'ya. Idan baka yi tarbiyyar yaro ba, in ya taso babu addini, da mata da 'ya'ya, wallahi ba za a tambayi kowa ba sai masu ja. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyya wa rajul mas'ulun an ahli baiti. So da haka don Allah mu kula, 'yan uwa, mu kiyaye sosai. In muka karantar da matanmu, muka karantar da 'ya'yanmu, to wallahi mun samu kyakkyawan jari wanda rayuwarmu za ta ɗore. Duk waɗannan hayaniyoyin da suke faruwa a gurare ba abu ne da za mu shagaltu da su ba. Mu ƙyale wanda za su iya su yi. Abin da yake bani dariya, tun safe ka samu mutum yana zaune ya haƙuri ya ƙyale ka, kana ta ɗura mu baban shi zagi, ka kira sunan uban shi ka zaga, ka kira sunan kakan shi ka zaga, ka kira sunan uwar shi ka zaga, ka kira sunan wan shi ka zaga, ka kira sunan ƙanin shi ka zaga, ka kira sunan wan baban shi ka zaga, ka kira sunan ƙanin uban, tun safe kake yi. Amma gab da faɗuwar rana sai ya ce, "Zagin nan da kake mun, ka zagi ubanka." Ɗaya ba yayi, ina ce ya rama ne, sai ka ce kuma wai shine azzalimi, dan me zai zaga maka uba? To shi nashi uban fa da ka zaga. Shi ne fa ake yi yanzu. 'Yan ƙungiyoyin nan sun daɗe suna cin mutuncin mutane, ba a ce musu komai ba. Yanzu sai Allah ya ba mu samari masu kaifin baki, su ma sai suka zo suka maida, domin su ba wai su ne albadi ba, a'a, su suna mayarwa ne. Domin dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka zaɓi, in an zalunce ka, ka rama, amma da za ka yi haƙuri da yafi. Amma an zalunce ka, ka rama. In mutum ya ce ubanka, ka ce ubanka. In mutum ya ce ubanka, kar ka ce uban uban uban, a kuma ai kai ma ka wuce ai. Inda ya ce ubanka, zagi uban shi, amma da za ka yi haƙuri ma, wani man sabara wa gafara fa inna zalika min azamul umur. To abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi shine haƙuri. To yanzu abin ya zama rashin mutunci da keta haddi, kuma an wayi gari mafiya yawan masu irin wannan suna samun ɗaurin gindi, dan ana ganin su ci gaba da yi kawai. To ai Annabi ya ce, "Unsur akhaka zaliman aw mazluma."
Ka taimaki ɗan uwanka in yana zalunci, ka taimaki ɗan uwanka in za a zalunce, in zai zalunci ka taimakai, in za a zalunce ka taimake. Man sahabbai suka ce, Rasulullahi, mun san dai in za a zalunci mutum mun san yadda za mu yi mu taimake, to in zai zalunci ba? Annabi ya ce ku hana shi. Idan wani mai wa'azi ya hana ka zage-zage nan, ai ya taimake ka, ya dawo da kai kan hanya, ka koma karance-karance, ka bar zage-zage, ai kaga ya taimake ka. Su da ka yan uwa musulmi, mu tsaya ƙwarai, mu nemi ilimin addini, mu yi haƙuri, mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala, mu bauta masa da kyakkyawan tsari da tsabtataccen biyayya, mu so junanmu, mu zumunci don Allah. Musamman ƙabilar Fulani, ƙabila ce wacce aka santa da zumunci, ƙabila ce da aka santa mutum zai ɗau sandansa da ɗan buhunsa da ɗan wandonsa guda ɗaya ya ɗaure, ya rataye sandansa, ya nufi Yola, kawai zai je ya ga 'yar uwarsa ne. Ba ci ba sha, sai zumunci, sai Allah sai annabi. Bai ci ba bai sha ba, sai Allah sai annabi Muhammadu. Ina ga ya ci riba ko? Malam Abdullahi, Malam Abdullahi ya so ya kai ni kwana. Ai ina sane da kai, ina ƙin. Saboda haka wanda ya kasa ci ya kasa sha saboda zumunci, wannan bai sha ba. Yan uwa, akwai wani bawan Allah. Mutumin nan yana cikin Makka ne, sai ya mutu. Da ya mutu, to da akwai abin da ake a Makka. Idan mutum ya mutu ya kai wani lokaci, sai a je a leƙa rijiyar Zamzam, sai a ƙwala kira, "Wane, wane?" Idan ya amsa sai a ce to yana aljanna. Idan aka kira su uku bai amsa ba, to sai a je wata rijiya, ita kuma ita ma ta bala'i, sai a je a kira shi. Idan aka kira a wancan rijiyar, in ya amsa to yana wuta ne. Wannan bawan Allah da ya mutu aka kira shi a rijiyar Zamzam bai amsa ba, sai aka kira shi a wancan rijiyar sai ya amsa. Sai aka ce ya tafi wuta. Wannan me ya faru da shi? Da aka fara bincikawa, aka fara bincikawa, ba ni son ɗauki kisan da tsayi, akwai maganganu sosai akan kisan. Da aka fara bincike sai aka ce wannan wane mutum ne wanda yake sallah cikin jam'i, wane mutum ne yana zakka, wane mutum ne mai kula da aikin hajji, wane mai kaza da kaza ne. Me ya kai wane zuwa ga wannan bala'i? Sai aka je aka kira shi a wannan rijiyar. Da ya amsa aka ce, "Me ya kai ka wuta?" Sai ya ce, "Saboda na shekara 7 ban ziyarci 'yar uwata ba." Ashe yana da 'yar uwa ne, ƙanuwarsa uwa ɗaya uba, yarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kullum tana zuwa ta ziyarce shi. Sai ta samu larura ta daina zuwa, shi kuma bai je ya duba ta ba, sai dai kawai an zo ya ce ya wance. Da ya mutu aka kai shi wuta saboda wannan yanke zumuntar. Ita kuma tana raye lokacin, sai ta ce, "Ubangiji, ina roƙonka ka yafe ma ɗan uwana wannan abin da ya yi, ban san zai zama haka ba, ne ta damuwa. Wallahi wannan abin ya kai shi wuta." Amma da aka je ta masa addu'a, ta roƙi Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mishi. Bayan sati guda ɗaya da aka je aka kira shi a rijiyar Zamzam sai ya amsa. Yan uwa, ku kula da zumunci, a riƙe zumunta don Allah. Makoci ya kula da makoci, ɗan uwa ya kula da ɗan uwa. Mu kiyaye taɓa kayan wani. Kar ka yadda ka saci kayan wani, sata bala'i. Duk wanda ya sata, ranar alkiyama sai ya ɗauko abin da ya sata. In ka saci mashin ɗin mutum, sai ka ɗauko mashin ɗin. Ranar alkiyama tana ƙuga, tana wi wi wi. Za ka zo da ita tana bi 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 wi wi. Za ka zo da ita ranar alkiyama. Kai ka ɗaukan mun mashin, amma ka san ɓarawo da tsiya. In aka ɗauke maka, shi zai fara zuwa ya ce alatsini, kai alatsini. Da wuri wuri zai zo ya ta tsine tsine, kuma shi ne munafiki. Saboda kai ka ɗauka yi, za ka zo da shi ranar alkiyama. Haka in ka saci akuyar mutum, za ka ɗauko ka zo da ita ranar alkiyama. Haka in suka saci saniya ɗaya, za ka ɗauka wata ranar alkiyama. In ka saci shanu 1000, za a yalwata jikinka ka ɗauko su ka zo da su taron alkiyama. La alfayanna ahadukum, la alqayanna ahadukum. Manzo Allah ya ce zan haɗu da ɗayan ku, ya ji yawmal qiyamati, yana zuwa ranar alkiyama. Wa ala raqabatihi shatun, akuya na kan wuyansa tana meme. Idan mota ka sata za ka ɗauko, In kaza ka ɗauko ƙiyau ƙiyau za ta fito, za ka rungumo ta ka zo da ita taron alkiyama. Duk abin da ka sata sai ka ɗauko ka zo ranar alkiyama. In bijimi ka ɗauko, haka za ka zo da shi yana kuka ranar alkiyama. In ma alade ka sata sai ka zo na kya haka za ka zo da shi ranar alkiyama yana ihu. Duk abin da ka sata sai ka ɗauko ranar alkiyama a ka, sai ka gamu da manzo Allah, ce ya Rasulullahi, taimake ni. Annabi ya ce a'a, ai na ce maka asariqu wasariqatu faqtu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Ai na gaya maka sata kar kai sata, dan me kai? So da ka sata mugun abu ne, kar ka yadda ka zama ɓarawo. In ka zama ɓarawo ka lalata zuriyarka, ka lalata duniyarka, ka lalata lahirarka. Wallahi yan uwa, sata mugun abu ne, a bar shi, kar ka yi. Ballantana a ce kuma za ka kashe mutum ka ɗauka yansa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wallahi ɗan uwa, da a ce ka kashe wani ko ran wani ya fita dalilinka, gara da ba a halicce ka ba. Dan in ka je ranar alkiyama da jinin wani, to bala'in ya kai, babu wani aikin da za ka yi wa Allah ka tafi aljanna. Kowane zunubi za ka iya samun yafewa, amma haƙƙin ka kashe wani, wannan mummunan abu ne, mummunan abu ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, alfarmar khairul bariya Maulana Rasulullah. Yan uwa, mu kula da istighfari, mu kula da salati, mu kula da la ilaha illallah. Mu sa ƴaƴan mu su yi karatun Alqur'ani. Alqur'ani wani abu ne mai sauƙi a wajen masu ɗariƙa. Mai yawan istighfari nan da nan zai samu Alqur'ani, nan da nan zai samu Alqur'ani. Maulana Shehu Ibrahim ya ce Allah ya sanya mu'ujizarsa shine haddan Alqur'ani. Saboda mu kiyaye yan uwa don Allah, irin waɗannan abubuwa duka mu tsare kanmu ga barin aikata su. Allah ya mana hijabi daga aikata sabuka. Yan uwa, a nisanci zina. Wala taqrabu ziniya innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila. Zina mummuna abu ne, zinace zinace yayi yawa. Waɗannan abubuwan duniya yanzu ta rikice yan uwa. Kun ga da a zamanin Annabi Lut mutane nawa ne? Ƙididdigaggun mutane ne suke luwaɗa, amma aka kifar da birane wajen guda bakwai dalilin haka. Amma kun ga yanzu zinace zinace an mai da su ado, a luwaɗe luwaɗe an mai da su ado, ba a mai da wannan abubuwa kamar wani abu ba. Wannan ya nemi matan wannan, wannan ya nemi yar wannan, bala'i dai iri iri. Duk al'ummar da zina ta yi musu yawa sai talauci ta same su. Wallahi duk wannan hasara da talauci da kuke gani ya kewaye mu, yawan zina ne. Kauce ma zina na wanke dukkan talauci. Yawan zina na kawo talauci mai yawan gaske. Ka kiyaye zina, ki kiyaye zina, mutuncin ka zai dore, yana zubar da mutuncin ɗan adam. So da haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, alfarmar Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gana akwai yan tambayoyi ko ba na son in tsawaita da yawa, lokaci yayi nisa. To bismillah. Akwai abubuwa da yawa wanda da na tanado a wannan zama, to amma gaskiya dare yayi. Akwai abin da nake tausaya ma za a mai da mu har gida. Wannan abun na kallon shi gaskiya, mayar da mu har gida guda abu ne mai nisa. Don Allah ƴan uwa, mu yarda da Allah. Idan larura ya same mu, mu koma zuwa ga Allah. Idan muna da buƙata, mu koma zuwa ga Allah. In kana bukatan addu'a, ka nemi malamai. Kar ka yarda da zuwa gurin mutumin da ba malami mai jefa ka zuwa cikin bala'i. Wani laruran ba ma Allah ne kawai ya dora maka. Sai ga yau ɗin nan ina zaune, sai ga wata mata da yarta ta dafo ta, ta haihu ba lafiya, duk ta kumbure. To tun kafin ta haihu ana ta fama da jiki. Da ta zo, maimakon ta bari mu yi magana da ita, sai tana bani labari, wallahi tun cikin nan na wata 2 kanuwa na ta kama ta. Na ce kuma uwanku ɗaya ubanku? Ce wallahi malam shi yan uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita. Na ce kai, amma dai wannan. Ta ce ai tsinanniya ne. To ni na ji labarin ka ne na zo, ga yarinya nan yanzu dai in ba da gaske haka yau za ta cinye min yarinyar nan. Na je wajen mai magani a guri kaza, ya ce mun kaza, na je wajen mai kaza.
Wallahi tallahi billahi, annabi ya ce man saddaqa kahinan aw arrafan faqad kazzaba bima ja'a bihi Muhammad. Ban ji kun ce sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya gazganta bokaye, in dai ka yarda kana zuwa wajen boka, to ka daina sallah. Mai zuwa wajen boka sallah shi ba ta da amfani. Ila kuma wannan azuma nan ba don ba masu zuwa wajen boka nan, amma dai bari mu yi ko za ka haɗu da mai zuwa, sai ka ce mishi an yi wa'azi a gidan Fulani. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, duk mai zuwa gidan boka to da shi da aljanna har abada ba zai ji kanshin aljanna ba. In larura ya same ka, wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah wai ba zai isar mana ba ne kam, ko Allah bai ishe mu ba? To ku kiyaye bokaye, ku kiyaye bokaye. Waɗansu daga ba da magani ne suke zama wa bokaye. Wannan matan duk da ta gama maganarta, na kalli yarinyar na bincike abin, na ce mata, to kin ga damuwar da kike faɗa ba shi ba ne. Ta ce min? Na ce ciwon hanta ke damunta, hanta ke damunta. Ta ce hanta ba ma. Na ce wannan da kike ce mai ya ƴar uwar naki, wallahi ba mai ya ba ne, masoyiyanki. Ta ce malam, ta shiru, ta ce to bari in zo tukuna, bari je in zaga. Da ta fita sai yarinyar ta ce na gode ma Allah, wallahi ni na ce ni ban yadda da cewa. Ta ce kanuwanta ne kuma tana taimako na, amma duk ta dame ta. To da ta dawo fa da gaske da ita, sannan na haɗa musu abin da zan haɗa musu. Kafin su bar gidan, yarinyar da ta fara fitsari, ta fara fitsari, ta kusa sacewa. So da ƙarshe kwana 3 za ta yi tangara. Kuma alhamdulillah ni na yi imani da Allah, ba wani maganan maita a jikin yarinya, hanta ne kawai zaga-zaga da ita. So da ka ƙarshe ni na tabbata za ta dawo ta yi godiya, domin za a warke. So da haka wallahi in mutum bai kiyaye bokaye ba, to za su kai shi zuwa ga halaka, mummunan halakan da ba zai iya fita ba. Bokaye tun kafin zuwan manzo Allah akwai su. Kun san gab da manzo Allah zai zo, dan dai babu lokaci ne, da na yi magana akan waɗansu bokaye guda biyu, da Sandifu da Zarƙaw. Sandifu da Zarƙaw, wata rana kwa biyu ba shi ko a maulidi mafiya, dan maganganun suna da yawa. Bokaye ne da suka shura a wancan zamani tun kafin zuwan gab da manzon Allah zai zo. So da haka duk abin da suka yi ta yi daga ƙarshe ya watsi, ya zama habba mansura. Don Allah, don annabi, wani ma kai kana sallah sai ka je wajen wanda bai sallah, dan kana sa zuciyar zai baka wani magani, ya ta gabza maka ƙarya. Ko a yanzu wani daidai da fa zai sai kaza ya kusan a je wajen boka. Daidai da zan je bari in sayo kaza, kai wani zai kai dabbar shi kasuwa ma biyar da boka ya je wajen boka ya ce ba ya sa'a. Sai ka bar Allah kuma, in ka bar Allah asara ya tabbata. Don Allah maza da mata a kiyayi bokaye, suna ɓata addini, suna ɓata mana duniyar mu da lahirar. Wannan maganar da na ɗauko, akwai misalai da abubuwa da yawa wanda suke faruwa. Wata rana malaminmu, Allah ya ji kan malamar iyata, abin ya kai shekara fiye da 40. Muna zaune a makaranta sai ga wata tsohuwa ta zo, ni ke jan karatu, ta zo ta faɗi ta ce malam yi mun rai, malam yi mun rai. Ya ce mata ‘yar Isa me ya faru? Ta ce malam yi mun rai, duba mun ka gani malam, duba ka gani, yi mun rai malam. Lokacin kuma malam ya gama mana magana ke ne ce kai yau fa garin yayi gari, ba na ce fa ne, ba na ce fa ne. Sai malam ya ce me ya faru yar Isa? To ka san galibi za ku zo ga alluna haka wani katako da ƙasa a zaurukanmu. To wannan ba wai muna wani abu da shi ba ne, akwai abubuwan da muke yi na hisabi. Muna farawa daga abaja da hawaza haɗaya kala mana sa'a fala kara sata shahaza zagashe makara jalasa hanasa wasaka za'aza halaka zaraka tsiyeka. Mukan faro da ɗallin ɗauhakun ahadin samadin ɗabadin gasu nan dai irin wannan buge-bugen ne muke yi don mu koyi karatu mu iya mirasi. Malam Umar ka iya sosai ko?
Baka je wajen Malam Abdullahi ba ne, bari ne wallahi. To malam sai ya jawo wannan Allah tana ta kuka, malam duba mu. Malam ya kalla ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, ya ce ta ce wallahi haka ne malam, ɗana aka sa masata. Malam ya ce to bari. Nan take malam ya ce a karanta Fatiha aya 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 aya. Muka zaga da yake makarantar mu zaka zo ka tar da mutum 300 a makarantar mu. Tun da aka yi Zariya ba a yi makaranta mai tarin ɗaliban mu ba. Ko gidan malam na iya sai haka. Su Shehu Malam Yahuza su wane ne? In ka zo makarantar Shehu Malam Usman na Babaji za ka tadda yadda ake dukan karatu kamar mu. Za a fara, Shehu in ya zo sai ya fara daga kawai. Ana sallah asuba za a buɗe kawai. Da an kai 11 sai a ce mutasar, ko an gama ƙananan ko ba a gama ba. Da an kai azahar to sai kuma a juya sai a tafi a ce a ya ɗaliba, a tafi fannin nahu da sauransu. Wallahi ɗan uwa, matan nan da ta aka gama addu'ar nan ta tashi, ya ce je ki gida. Da ta je gida tana zaune sai ga yaron ya dawo. Ta taso shi ta ce malam an face sai ya shekara 7 a ɗaure. Kai ya aka yi? Ce wallahi ni dai ina zaune, shugaban gidan kurkukun kawai kamar an cije shi ya gewaya ni, ya gewaya ni, sai ya zo ya ce kawai ɗan Asabe je ka gida. Ta kawo kuɗi irin ₦5 ɗin na lokacin daga ƙofar doka muna zuwa a mota mu sauka nan tashan jirgin nan na kayan da ₦5 ne irin wata kakkaura ɗin nan. Bai wuce shekara ɗan kusan 50 da ɗan wani abu ba. So da haka wallahi malam sai da ta kawo irinsu guda 20 ta ba malam. Kaga addu'a ne kuma yayi domin Allah ya fita. Ku kiyaye bokaye, bokaye za su kai ku wutar jahannama ne. Wallahi duk wanda ya luzumci boka sai ya tafi wuta. Allah ya kiyaye mu. Alfarmar khairul bariya Maulana Rasulullahi. Kai bari in yanke haka ma duk in bar waɗancan bayane-bayanan mu shiga waɗansu. Saboda haka mu dai kiyaye bokaye kawai. Boka musiba ne, boka bala'i, boka wutar jahannama ne. Saboda haka yanzu bari mu karɓi tambayoyi saboda yanayin lokaci. Bismillah ma.